Maganar da zai zama kuma mun bar wani ba tare da shi muka tafi ba. Wannan duniyar da muke samanta, ba cikinta ba, samanta, a sama muke ba ciki ba. Cikin dunkulallen abu ne, dunkulallun sinadarai. Tauraro ce daga cikin septiliyoyin taurari, wato ba miliyan ba, ba biliyan ba, ba biliyan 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 ba, kamar biliyan su 10 ko fiye da haka, septiliyoyin taurari waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta a cikin wannan halitta ta wujudi domin haka da wata babban manufa, kuma aka ɗora su bisa wani tsari mafi kyau, mafi dacewa, mafi cincinta gare su. Kuma ba tsaye suke ba, gudu suke, sun fito daga gare shi, za su koma wurin shi. Fafirru ilallahin da aka ce ga baki ɗaya kawun ɗin ne. Kuma wannan, alhamdulillahi, malaman kimiyya da kuka sani masu ɓangarori daban-daban, ɓangaren physics ne, ɓangaren abin da ya shafi astronomy wato da astrology, waɗanda ke karatun taurari, da kuma waɗanda ke karatun sinadaran da aka haɗa aka yi taurarin, da kuma na chemistry waɗanda ke karatun infialin da ke faruwa a cikin sinadaran, wato haɗuwar in wannan sinadari ya haɗu da wannan sinadarin sai ya bada wani aiki. Duk sun tabbatar bisa tabbatarwa ta haƙiƙa cewa wannan gijan da muke akan shi tafiya yake. Amma inda suka yi kuskure, inda suka ɓace, shine sai suka ce ba a san inda ya fito ba, kuma ba a san inda za ya ba. Don haka gaya shine kawai wannan gudu zai yiwu. Shi yasa suka zama kamar misalin su irin kamar jaki ne, gashi ya ɗauko kaya amma ba su amfani shi ba. Shi yasa kullum a cikin tafiyar su ta kimiyya da fasaha da suka ɗora duniya a cikinta, za ku tarar da cewa banda hidima ga zahirin jiki ba su san komi ba, sai ɗimuwa ta yi musu yawa, sai jahilci tare ta ƙarƙashin claim ɗin ilimi, iddi'a'in ilimi amma ƙarƙashin jahilci ya yi musu yawa, sai makanta ta yi musu yawa, sai suke ƙoƙarin su juya sitiyari na wannan tafiyar da ake yi ta kaunu daga wija fuskar da Allah ya kaddarta mata tafi, suke son su karkatar ita ta koma wata fuska. Tafiya ce uku a cikin ɗaya, kamar yadda muke wani karatu wai yaƙi uku a cikin ɗaya. To tafiya ce ta duniya uku amma a cikin duniya guda, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa: Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insan. Stages guda uku na marahil ɗin da in aka cika su wannan musallasin ya haɗu, to shine madar ɗin kaun ɗin kenan, ya zama yana tafiya saman layi wanda aka ɗora su. Akwai tafiya ta zahiri wannan da muke gani wadda jikkuna ke yi. Yadda kuka ji na ce muku septiliyoyin taurari ne Allah ya halitta ƙarƙashin gidaje, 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 wanda kowane gida kunzumi ne na gida, ana ce mashi jarm galaxy. Kuna ji ana Samsung Galaxy kaza kaza. Galaxy wato ana nufin kunzumin matattaran wasu abubuwa masu yawa. Wasu taurari yanzu da muke gani a nan sama, in mun fita waje misali, zaka hango wasu taurari suna da haske, wasu kuma an dan fi su ne haske. Za ka ga wasu kusa kusa, wasu me sun tafi, sun tafi, sun tafi. To wasu taurari da kuke gani sun tafi sun yi nisa, zaka ɗauka kamar tauraro kwara ɗaya ne, ba ɗaya bane wurin, kunzumin biliyoyin taurari ne, amma saboda nisan da sun kai mu da suka cure har muke ganin su kamar ɗan mitsitsin abu ƙit ɗaya. Bayan biliyoyi ne, akwai tauraro ɗaya bisa kaddarawa, bisa misali, za a iya ɗaukar wannan ƙwallon da muke sama ta duniya, wadda ita ma babban tauraro ne. Za a iya ɗaukar wannan duniya da muke sama kamar kila guda miliyan 500 da za a kwahe wannan tauraro irin yadda ake mai lemu, za a zurara wannan duniya cikin su kafin ya cika. Kuma kwara ɗaya ne cikin biliyoyin galaxy ɗin da waɗannan taurarin suke, wanda muke hango kamar ɗan kwai. Tsakanin wannan duniyar da muke da ranar da kuke ganin ta kamar kwaikwai girmanta, akwai tafiyan mil miliyan 30 da wani abu. To akwai tauraro guda daga cikin taurarin da suke makwabtaka da mu, inda za a ce a ɗauko shi a ce ya shiga gap ɗin da ke tsakaninmu da rana, ya gitta ya wuce, bai da hanya ne haka zai laƙe. Girman shi ya wuce duk gap ɗin da ke tsakaninmu da rana.
Subhanallah.
Kuma bai wuce ɗan tatsitsin mitsitsin zarra a cikin halittar wannan galaxy din ba. Shi karan kanshi wannan galaxy da muke ciki, biliyoyin taurari ne ke cikin shi. To a cikin taurarin da suke cikin kaunu gabaki ɗaya, shi kuma bai wuce digon ruwa idan an kwatanta su da sauran ruwan tekun duk tekunan duniya ba a cikin sauran taurari. Kwanakin nan bai ma wuce wata guda ba aka gano cewa akwai wani telescope da su waɗannan Turawan suka yi da ke hango taurari yake ganowa. Shi telescope ɗin an mashi idanu na kyamara manya guda 500,000. To da aka haska shi bayan taurarin da dama duniya ta san akwai, ya gano wasu nahiyoyin taurari, galaxy galaxy. Ina ce galaxy, wato shi galaxy ɗaya biliyoyi ke ciki. To ya gano galaxy guda biliyan 54, kuma an tabbatar da cewa har yanzu ko ɗaya ba ɗaya ba ma, ko zero da ɗigo da 0001 na percentage ɗin asalin yawan taurarin nan ba a gano ba.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Illallah. Kuma duk tafiya ake. To abin mamaki, yadda waɗannan galaxy suke tare da kunzumin taurari da kuma suna tafiya, haka Allah ya yi jikin bil adama. Kai ma nan yanzu wata kaunu ce Allah ya kawwana a cikin jikinka ta hanyar, kun san wannan jikin ba yana da gaɓoɓi ba? Gaba nawa ke tattare da jikin nan? 360 ko? Ƙasusuwa nawa ke ciki? Wasu na cewa 209, wasu na cewa 210. Ƙashi ƙashi ƙashi. Kowace gaba tana tare da tsokoki ko? Kun san tsoka ai. To ai kuma ita tsokar idan aka buɗe ta sanka sanka, aka ta buɗewa, aka ta buɗewa, aka ta buɗewa, za a kai ga hayula, wato za a kai ga ƙwarar cell ɗaya wadda ba ta rabuwa. Wannan yatsan, wannan ɗan gaban yanzu na yatsan nan, miliyoyin cells ne Allah ya haɗa ya cure su wuri ɗaya suka bada ni dan yatsan nan ɗaya. Yanzu nan kila zai zama kila akwai cells sun yi biliyan da ya baka gaba ɗaya silayin yatsa. Haka hannunka, haka gabo. Ko da za a haɗa cells ɗin nan, su ma biliyoyin cells ne, kuma Allah ya sa suke aiki, su ma suna tafiya cikin jikinka bisa wani tsari na ban mamaki, kuma ɗaya baya shishigi akan me ɗaya. To duniyar jiki kenan. Bayan ta kuma akwai duniyar zuciya. Zuciya ba wannan tsokan, duniyar kalb, wadda ita kuma nan ne aka aje wata duniya ta wasu abubuwan da suke ma'anawiyatu ne, su ma biliyoyi, waɗanda suke shakkala manzuma ta halayya ta mutane da sauran halittu. Nan ne aka yi ma'ajiyar ɗabi'u na ƙwarai da na banza duka. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ita ma wannan wata irin duniya ce ta daban. Bayanta akwai kuma wata duniya ta ruhi, ta haske, wadda take cure ita ma da waccan duniya ta haske da wannan duniyar tsakiya, wadda ita ce gada da ta haɗa duniya haske ta ruhi da duniyar jiki, wadda muka kira da duniyar zuciya ko. Gabaki ɗayansu duniyoyin nan uku, yadda suke cikin jikinmu haka suke cikin jikin kowace halitta ta Allah subhanahu wataala. Allah ya ɗora su akan wani tsari, suna da asali, suna da muhallin da suke, kuma akwai inda suke so su kai. Barin su akan wannan tsarin da wannan muhallin shine zaman lahiyar ruhi, shine zaman lahiyar zuciya, shine zaman lahiyar jiki, shine kadai hanyar da bil'adama zai biya haƙaƙar da mafarkin da mahaliccin shi ya halicce shi saboda shi, na zaman shi khalifan Allah a doron ƙasa, wato mai gadin waɗannan duk gaba ɗaya kaunu ɗin. Sai zamo asalin shine Ar-Rahman. Da ya nufi ya aje halittar gabaki ɗaya, Ar-Rahman, sai aka ce mai gaba Qur'an. Sannan me? Halakal insan. To bature da ya tashi sai ya ce a'a, ba Allah bane, haɗari ne. Haɗarin nan kuma shine halakal insan, ya halicci mutum. To shi al-insan, shi kuma mutum, shi zai koya ma kanshi albayan, sauran ilmomi. Sai aka yanke markazin halittun nan gabaki ɗaya daga asalin su, aka mai da asalin markazin halittun ta koma al-insan. To shine duniya ta shekara 500 a cikin wannan ɗimo da sai da duk tattaɓa gabaki ɗaya tsari na halittar kaunu da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Shi yasa aka ce akwai asalin zunubai, zunuban asali waɗanda sanadiyar yin su ya jawo rauni ko kuma ya jawo jinkiri daga tafiyar kaunu zuwa kamala. To duk wanda ya sa hannu Wajen aikatar da wannan zunubi, shi kuma azaba shi madawwami ya ce gobe kiyama, saboda ya jawo ma bashariya da ta wuce da halittun da suka wuce tasgaro da kuma waɗanda za su zo. Ya shiga cikin kaunu ya dagula. A cikin wannan tafiyar ne suka kirkiran ma duniya tsare-tsaren da suka saba da inda ake son bil'adama ya je, suka haifar da duhu wanda ya je ya taɓa ruhi, suka haifar da gurɓata wadda ta taɓa zuciya, suka haifar da rauni wanda ya taɓa jiki. Suka ƙirƙiri tsare-tsare ƙarƙashin wata tafiya ta baɗala da shaiɗana da gafala, wadda za ta biya ma mutum bukatocin shi gajeru, ta mantar da shi bukatocin shi dogaye, ta biya ma mutum manufar shi gajera, ta mantar da shi manufar shi doguwa, ta makantar da idanun shi na baɗini da idanun shi na ruhi, ta nuna mashi wani abu wanda yake ga zahiri gashi, amma a baɗini ne sunan abun babu. Saboda kamar yadda na faɗa muku, waɗannan cells ɗin, tsakanin kowane cell da ɗan uwan shi cell akwai gibi, amma kuma ɗaya na ma ɗaya infiali. Tsakanin kowace duniya da ƴar wata duniya akwai gibi. Sinadaran da Allah ya yi amfani da su wajen kawwana su sai ya zama suna yawo ne cikin wani sinadari wanda har yanzu duniya ba a san ko menene ba, ba a san ko menene ba. In kuka dibi tauraro da tauraro, za ku ga tsakanin su akwai ne fanfarmin. To a da cewa ake yi ba komi bane. Yanzu ashe an gano wata kala halitta ce da Allah ya ɗauki waɗannan halittun duka sai ya zuba sama, suka ɓata komi, suka ɓata tsarin zamantakewa. Sai zama yanzu ɗabi'un kwaɗayi, ɗabi'un shishigi, ɗabi'un tafawuki, sai ɗara, son bil'adama ya yi kaka gida akan sauran 'yan uwan shi bil'adama, ɗabi'un mamaya, sai suka rufe zukata, ya zama su ne dalilan da ke sa bil'adama ke motsi ya zuwa haƙaƙar da burace-buracen shi na rayuwa. A kasuwa ce sai ka ga yasoso ake ta yi, yasoson da aka dogara da ƙeta. Ku lura da kyau, a kasuwa ƙeta, dubara da wayo da makirci su ne makamin da ake so a yi amfani da su wajen mai ƙwato dukiya daga hannun ɗan uwanka mutum domin kai ka samu. Algusu yayi yawa, sara da baka yayi yawa, riba ta yi yawa, tadalisi yayi yawa, sai zama kasuwar yanzu ga baki ɗaya kowa ya rasa, kowa lalabe yake, zuciya bata huta ba, jiki bai huta ba, stress yayi yawa, ƙwaƙwalwa bata huta ba, kuma ba a cimma buri ba. Wannan yasoson ya kai bil adama kuma ya je yana ma duniya illa, kwakwalo nan, tono nan, taɓa wannan ruwan, gurɓata wannan iskan, sare wannan iccen. Sai ya zama waɗannan ayyukan da yake yi su kuma akwai duk dama duk aiki, duk fi'ili da an kai shi a cikin kaunu, to zai haifar da raddu fi'ilin. Wato duk action akwai me reaction. Wannan azarbabin da wannan ƙoƙarin biya ma kai buƙatar sai ya zama ana ma wannan tauraron illa, wanda shi kuma gaba ɗaya dama tafiya yake yi saman wani tsararren tsari da Allah ya shata a cikin wani kunzumi na wasu taurari. Tafiya shi kuma an tsara ta bisa wani kalan lissafi tsararre, wanda inda zai ƙara gudu kaɗan ko ya rage gudu kaɗan, to wannan tasirin ƙarin ba zai tsaya ga kanshi ba shi kawai. Ita wannan duniyar zai shafi duniyar da ke kusa da ita, misali ta wata, wadda zaman ta kusa da mu tana daga cikin kuma abu tana da tasiri a ga wannan duniyar, kamar yadda ita ma wannan duniyar take da tasiri gani ga duniyar wata. Yanzu misali wajen hadari da yin ruwa da kuma rarraba ruwan zuwa nahiyoyi daban-daban, da kuma wajen abin da shafi samuwar rana da samuwar dare, da mu ne da wata da rana muke ma juna infiali, muke ma juna aiki, sai ko muke tafiya daidai. To da za a kaddara bil adama ya ci gaba da kwakwale kwakwalen shi da tone-tonen shi wajen neman kamala inda babu ta, akwai hadarin da ake tsoron ya faru ga wannan tauraron. In ya faru, zai taba duniyar wata. In ya taba duniyar wata, zai taba duniyar solar system wanda muke cikin. In ya taba duniyar solar system, zai taba Milky Way ɗinnan. In ya taba Milky Way ɗinnan, zai taba sauran galaxies din da ke kusa ga Milky Way. In ya taba su, gabaki ɗaya kaunu za ta tabu. Sai ya zamo iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha, da kuma iza sama'un fadarat, da iza shamsu. Ana cewa duniya za ta ƙare. Allah subhanahu wataala ya kawwana duniya nan za ta ƙare, amma sai ya ɗauki karewar ta ya aza ta sama hannun bil adama. Kai bil adama ɗin, in ka so ta ƙare yau, ƙarar da ita kai ka ga dama. In sadatum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu, an baka dama.
La tanfuzuna illa bi sultan. Sultan shine al-ulum. Waɗannan al-ulum ɗin da Allah ke ta bayyana ma bil'adama, dama suna ƙasa, suna nan. Yadda ka san ilimin cin abinci da samar da abinci da jin yunwa yana nan, tsararren ilimi ne. Yadda ka san ilimin yin bacci, ilimin jima'i, haka duk waɗannan ilimomin yanzu da ake bayyana dama suna nan, ba wai ba su nan ba ne. A'a, lokacin istikshafin su ne yayi. To yanzu da yake bil adama na neman yayi ma kan shi banna, ya ma duniyan nan banna, ya ma sauran duniyoyi banna, sai ya zama wajen lalabe lalaben kamala inda babu, banda kasratul istihlaki da kasratul tan, wato yawan ƙoƙarin ƙarar da abubuwa da lalata su, da kasratul tanawwu'i da sauran abubuwan da suka shafi wannan, babu abin da ke cikin shi. Sai zama yanzu yana ɓata yanayi, yana ɓata yanayi. Ruwa sun fara tabuwa, zafi ya fara tabuwa, sanyi ya fara tabuwa, iska ya fara tabuwa, ƙoramu sun fara tabuwa, dazuka sun fara tabuwa, ƙasar da muke sama ta fara tabuwa, domin ita ma karan tana da sinadaran da ke taimakon mu wajen yin rayuwa. Itace da mu muna sharing din abubuwa ne, da mu da su kowa na taimakon kowa ne wurin yin rayuwa. Haka ƙasar da muke sama. To idan bil adama bai dakata daga wannan bannan ba, ya ce ma kan shi kafa, zai kai ya rusa wannan duniya. Rusa wannan duniya zai kawo sauran duniyoyi su yi clash, kawai ɗin ta ya mutse gaba ki ɗaya, Allah ya tafiyar da halittun a zuba wasu. Me ya janyo? Mutum ya ce asalin shi ba daga Ar-Rahman ba ne, kuma hanyar da ya zaɓan ma kanshi zai yi rayuwa ba daga Alƙur'an ba ne. Tunda ya cire Ar-Rahman daga asalin shi, ya cire Alƙur'an a matsayin hanyar da zai yi rayuwa da ita, to shi ma ya tashi daga sunan shi na al-insan ya koma al-hayawan. Sai zama yanzu bai cancanci ya zama khalifatullahi fil ardi ba. To wannan ita ce babban musibar da duniya ta fuskanta daga shekara 400 zuwa 2010. Da yake ɗan adam ya yi kai gayar nisa wajen ɓacewa da halaka, daga 2010 sai shaƙiyancin nashi ya ƙara giya, ya ƙaru, ya ce, "A yanzu ma na gano ai ba dama cewa suka yi al'insan ya kamata ya yi tsari ko? To yanzu ba al'insan ya kamata ya yi tsari ba kuma." Yadda aka anshe markazin tsari daga hannun Allah, stage ɗin farko aka cire, aka cire stage na biyu, wannan ya janyo stage na uku ya samu matsala. Sai zama yanzu fa'alamu annahu la ilaha illa huwa, aka ce a'a, ba haka ba ne, sai an hada da shirka. Sai zama yanzu wai bil adama ya gano alhasub, alhawarizmiyat, algorithms, lambobi, lambobi ɗin nan 1 0 1 0 1 0 har zuwa 9, waɗanda su ne aka tsara kwamfuta da su, da su ne ake tsara wayoyin nan da kuke gani, da su ne ake tsara sauran abubuwan da suka shafi abubuwan da ke da aiki irin na digital da su. Wai yanzu su suka fi gano bil adama fiye da kanshi, to su za su bashi tsari. Kun ga an saki wancan frequency na farko ya janyo ɓanna, yanzu za a saki frequency na biyu. A da an mai da mutum dabba ko, kamar yadda na ce, da aka raba shi da Allah. To yanzu za a anshe ma shi ma bil adama din zuciyar shi. Dama an anshe mai ruhi, to yanzu an lalaba zuciyar shi kuma yanzu za a anshe ta. Idan aka anshe zuciyar shi, zai koma da shi da sauran karafan da ake kerawa suna yin ayyuka bai da bambanci, kamar irin wannan fanka, kamar irin wannan waya, sai ya koma mashin. Ta kuma idan aka tafi, aka tafi, aka tafi, tunda an anshe mai ruhi, yanzu an dawo an anshe zuciya, to wayon da ya dogara da shi yake iya makan shi mafita a kasuwa, ya je ya nemo ko da ko na ƙwace ne, kamar yanzu yadda ake ta ƙwace tun daga Turawa suna ƙwace ma gwamnatoci, gwamnatoci su yi ƙwace ma jihohi, jihohi su yi ƙwace ma local government, local government su yi ƙwace ma ƙauyuka. Kwacen ƙarshe yana koma ma mutum da kewayen shi ko. To yanzu sabon ƙwace zai zo, shine kwacen idiraki, kwacen hankali, kwacen wa'ayi. Akwai wani abun da Allah subhanahu wataala ya halittar ma mutum bayan da aka yi tarkibi uku a cikin ka, wannan abun dama shi ake so ka samu, sai da shi zaka iya sairi da suluki. Kuma waliyan Allah da kuka ga suna naɗe zango su yi tafiya ta kamala har su cincinci wasu matsayi, waɗannan abubuwan guda uku ne suke haɗuwa musu sai su fara tafiya. Idan ba su haɗan maka ba, ba inda zaka. Shine idan ruhinka ya haɗu da kalb ɗinka, nafs ɗinka kenan, ta haɗu da jikinka, suka narke suka zama guda kamar yadda Allah yake guda, to sai ka samu wani wa'ayi, sai ya ƙaza wata falkawa ta zo maka, sai ka samu consciousness, idraki ya zo maka, sai kashfi, sai abubuwa su bayyana gare ka a yadda suke.
Ba a yadda kake kallon su a da idanun zahiri ba, sai aka shafna an ka gida haka fa basaruka al-yawma hadid ta yi aiki. Daga nan sai Allah ya ce, to shikenan, na baka kaunu, kai tasrifi da ita. Sai duk ka'idojin da aka ɗora kaunu na zahiri sai zama za ka yi taɓa su kuma su taɓo. Shikenan, har ƙarshe ka kai, in ka kai matsayin kama kausai ne au adna, za ka iya cewa kun lishai ta kun. To sharrin da suka kirkiro mana na farko shine wannan irtibadin na tafiyar farko, wanda sai ta samu sannan za a fara tafiya, wanda ake ce ma akhruj nafsaka min nafsika, fa in lam takhruj nafsaka min nafsika fa kaifa yakunu li ghayrika. Ghayrika din ana nufin Allah kenan. Ya maudi'u julusin, ya za a yi waninka in baka fitar da kanka daga cikin kanka, ya za a yi waninka ya samu bagiren zama? An ce fafirru ila Allah, sai ya zama za ka ga yanzu bil adam yana yayin intiqali daga wannan garin zuwa wannan garin, daga wannan korama zuwa wannan korama, daga wannan daji zuwa wannan daji, daga wannan abincin zuwa wannan abincin, daga wannan sutura zuwa wannan sutura, daga wannan gidan zuwa wannan gidan, amma bai tafi ko ina ba, yana nan inda ke, saboda zuciyar shi ba ta yi tahiya ba. Har yanzu dai huwa huwa, ba inda ya je. Ya karaɗe duniya saman jirgin sama, ƙasar ruwa, amma bai je ko ina ba, saboda babu irtiba'i tsakanin ruhin shi da zuciyar shi da jikin shi, balle ya fara tafiya. To wannan irtiba'in da shi ake nema kafin a zama mai al'insan, wanda Allah zai koya ma albayan domin ya fahimci alƙur'an, ya aikata aikin ar-rahman. Shine ake son yanzu alhasu ta ƙwace mashi idraki bayan wato wannan AI din kenan ya ƙwace mashi idraki, bayan kwamfuta ta ƙwace mashi zuciya da social media. Duk waɗannan zunuban da kuka ga ana yi, waɗanda a da suna da sauƙi, yanzu kuma suna da tsada, suna da wahala, yanzu kuma sun yi arha, saboda ga sikirin nan an ƙara ma gaba nawa? Ƙwara ɗaya cikin gaɓoɓinka na jiki, an ƙara ma ƙwaƙwalwa ɗaya cikin tunaninka, an ƙara ma ɗabi'u na ƙeta da sauransu da kwaɗayi da son rai da biyan sha'awa, duk ga sun bayyana. San ake yi ya tashi daga zaman shi ma mutum, ya tashi daga zaman shi na hayawan ya koma mashin. Bayan nan me zai faru? Za a dibe shi sai a yi girbi. Sun ce ya kamata a ce yanzu al'ummar duniya da ke biliyan 8 a rage biliyan 4, a kawar da su, sauran biliyan 4 da suka rage a musu wani tsari. Abinda Alkur'ani ya yi ma bil'adama alkawali in ya bi Allah zai samu gobe kiyama, suka ce mu ba sai mun jira gobe, nan za mu baka shi, ni'imomin aljanna, za mu baka komai da kake buƙata nan ka ji daɗi, mu yi maka ibdadin rayuwarka, in ma ta kama mu yi intikalin jikinka. Suna son nan gaba, yanzu kun san akwai rashin lafiyar da in ya kama gaba sai dai a cire ko ana ta bincike kuma za su kai yanzu, sai dai yanzu akwai gabobin da an fara da shi, to nan gaba ba ma da shi ba ne za ta kai har batun haihuwa ta ɗabi'a wannan da ake samar da mu ta hanyar mata da miji su samar da ɗa, za ta kai yanzu nan gaba mashin ke kera mutum. Duk suna da waɗannan tunanukan ta yadda wai sai sun rantse sai sun hana mafarkin halitta bil adama kawanuwa. Mission ɗin da Allah ya aiko bil adama a cikin wannan halittar, wasu na domin sai sun gurɓata shi. To amfanin tarbiyya irin wannan da ake ba mutum shine domin ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya shiga cikin zurin waɗanda ruhinsu da zuciyarsu da jikinsu suke da alaƙa da juna suka cure, domin ya zamo yana ɗaya daga cikin sashen kullu inda ake son su yi tafiya saman madar ɗin da ya dace zuwa ga kamala. To sai kuma walil asaf, yau sai ga a cikin da'irorinmu ne zuciyarmu da tunaninmu babu abun da yake cikin shi illa kallon wannan layin na ɓata da Turawa suka ɗora al'ummar nan ta duniya, kallon wannan layi da ijabi da burgewa da sha'awa da ƙauna muke, kai ka ce shine kamalat, bayan mun san cewa mudulakin na ƙasa ce, bayan mun san cewa rashi ne, rashi kuma bayan rashi bayan rashi. Shi yasa za ku ga azkar ɗin da muke sun kasa tasiri ga jikinmu, sun kasa tasiri ga ruhinmu, sun kasa tasiri ga tunaninmu, saboda da mu da su ba mu haɗu ba. Ran da muka haɗu da mu da su, to ran nan ne za mu gano cewa waccan duniya duk shirme ce, baɗil ce. Wannan duniyar da Suratul Rahman ta zo ta tsara ita ce asalin duniya, kuma ita ce asalin rayuwa. Duk abun da ba ita ba sunan shi mutuwa. Fatanmu mu yaƙi zuciyarmu, abin da nake ƙoƙarin in karkare shi shine mu yaƙi zuciyarmu, mu yaƙi ƙwaƙwalwarmu, mu san cewa mu ke riƙe da dahir. Duk wani abun da zai raba ka da Allah, To kasancewa wannan abun halaka ne. Da haka ka shiga cikin duniya da niyyar cewa za ka yi amfani da ita a matsayin tsani, ka taka ta, ta kai ka ga manufa, ba ta taka ka ta cimma nata muradi ba. Allah ya ba mu ikon tabbakawa. Assalamu alaikum warahmatullahi.